Alhamdulillah, masha Allah, sunan Niger kuma ya ƙara fice, ya ƙara fita a idon duniya. Inda shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasanmu da cewa Muhammad Yusufu ya samu wani ƙarin girma a cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke fafatukar tabbatar da zaman lahiya a duniya, inda ya zama jigo jagora a cikin wannan ƙungiya mai ƙoƙarin fafatukar zaman lahiya da haɗin kan al'umma na duniya gaba ɗaya. La famille, c'est pourquoi on dit c'est le Niger qui gagne. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kuma mutanen da za su dinga ɗaukaka sunan Niger ko ina a duniya. Muna taya shi barka, Ubangiji Allah ya ba shi riko, Allah ya sa ƙasar Niger kuma ta ci unhwanin wanga matsayin da ya samu a idon duniya. C'est le Niger qui gagne, la famille. Masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, ina muku gaisuwa da fata alheri. Don Allah ina nema ku yi min partagen bidiyon ku yi like ɗin shi. Sako ke cikin bidiyon ba wai makasudin takardar ne azo, takardar ne ta sani azo. Saƙon da ke ta cikin takardar nake son ku saurara. Dan tsakani da Allah da gaskiyar magana, takarda ba ni da confirmation kin cewa gaskiya ne. Saboda ƙawayen labarun da ne nake alfahari da su, da inda nake samun labari, bire ma ban samu wannan labarin na cewa gaskiya ba ne. Ban iya cewa kuma ba gaskiya ba ne. Ban sani ba, gaskiya ba ne da ban sani ya cika ka kan shi. Amma akwai wani sako da ke tahe. Akwai wani sako da ke tahe cikin magana kawai shine nake son aika. Yanzu ku diba, tun lokacin da aka yi kurita aka liƙe duk kuɗaɗen daga Niger banki. Kun san ƙasa duka tana da kuɗi a ƙasar banki na BCEAO. Duk kuɗaɗen daga Niger na ƙasar Niger duka da cikin BCEAO aka liƙe, aka hana mu Niger su. Alhali can farko wa'annan kuɗin suna buɗe, muna aiki da su. Kuma duk da haka nan wata 6 na ƙarshe turawa na ga aiko mu da kuɗin da muke biyan ma'aikata a can farkon. Kuma kuɗin akwai su ha, waɗannan kuɗin ana aiki da su lokacin. Amma to ku dibi da aka yi kurita yau kusan shekara 2 an yi buloken waɗannan kuɗin. Turawa muka kore su ma balle ba su ba mu kuɗi, ba mu son dala ta su ba mu amsa ba tun da aka yi kurita. Wata ƙasa ba ta taimaki Nijar da dala guda ba ku amsa ku kaza kuna cikin ƙangi ba. Duk da haka nan babu ɗan ma'aikaci guda wanda gabin Nijar bashi. Saboda Allah da Annabi, kenan kun san cewa wa'annan babbakan turawa da suka muka kora da baƙaƙe da horon nan, ku sirtu baƙaƙe, kun san yawo da hankalin mu suke yi. Kun san wa'annan baƙaƙen turawa wallahi yawo da hankalin 'yan Nijar suke yi. Ko in ci 'yan Afirka, to kuma wallahi duka yawanci Afirka inda kaji ana demokrasi kin na haka nan ne. Shi yasa ya kamata 'yan Nijar ku ƙara ƙarfafa rashin son demokrasi. Wallahi yanzu ga mu yanzu babu wani taimako na turawa, babu wannan kuɗin da aka yi buloke banki, amma 'yan Nijar suna rayuwa a cikin alfahari da ƙasarsu, kuma 'yan Nijar suka ƙara son ƙasarsu saboda babu wani bature, babu wani wanda zai musu gandaga bai ga ƙasarsu. Wai duk da haka shine waɗanda ƙasa ta yi magata, ta biya musu karatu, ta biya musu komi da komi. Su ne wa'annan bayan Allah, su ne suka ci amana ƙasa, su ne ga cewa duk wata 6 na ƙarshe waɗanda suna aka jin in suka yi magana war ƙasa an gani cikin Ƙur'ani ne. A lokacin da sun yi magana kowa gani shi kai an gama, kamar an gani cikin Ƙur'ani ne, to da su ba su ƙarya aka gani. Su ne waɗannan bayan Allah suka ce muna duk wata 6 na ƙarshe turawa na gaba mu kuɗin da muka biyan ma'aikatan mu saboda Nijar ba ta da kuɗi, Nijar ba ta da ƙarfi, Nijar matalauciyar ƙasa ce. Yanzu duka ɗan Nijar ya yarda da cewa wallahi ƙasa ta ba talaka ƙasa ba ce, kuma duka ɗan Nijar kada ya yarda wallahi wani ya ce ma ƙasar kawai talaka ce, wai ƙasar ka ita abba ya ƙarya ne. Yanzu na muka san ƙasar mu gaba take da cikin ƙangin da komi, kuma wai muna cikin wannan ƙangin, kuma wai aka zaka aka yi klasima, aka dibu, aka yi analysis, mayyan mayyan masana suka yi analysis, aka ce wai ƙasar Nijar ta shigo cikin ƙasashe waɗanda tattalin arzikinsu ya haɓaka. To ina muka ga wannan kuɗin? Ina na muka gansu? Kuma ku diba fa, Iraniyan kinmu a lokacin da nake muku wannan magana, Iraniyan yana tsaye ba amma ga aikin shi. Ina na muka ga wannan kuɗin? Dan Allah jama'a, mu tsaya mu yi mu ƙasa adalci, mu san cewa wallahi wa'annan suna cin amanar mu ne, kuma Allah ya isa, Allah Ubangiji ya isa, sai dai kawai mu bari da Allah. Kenan da haka ina so ƴan uwa, an ce in kunne ya ji a jiki ya tsira. Salamu alaikum.
Na ku ne da kullum ke magana, Peace Ambassador, dan uwanku mai son zama lafiya. Yau je suis avec l'infatigable notre gouverneur Excellence Bulama, wanda ya yi ruwa ya yi tsaki zama lafiya da tsaro ya tabbata a Nijar ko'ina. Excellence, mene ne kiran ku ga jama'ar Nijar game da zaman lafiya?
To, na gode. Da farko dai Muna kira duk al'umma ta Niger, mutane su gane da sabon tahiya da ake cikinta ta refondation.
Refondation.
Refondation. Kuma muna kira da jama'a ɗan Niger, mutane su samu su haɗa kanunsu.
Voilà. La famille, haɗa kai shine komi. Wato kenan, Excellence Monsieur le Gouverneur, idan aka haɗa kai za a samu nasara.
Insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah za a samu
nasara. Ina fatan saƙon da zai isa ga dukkan 'yan Nijar.
Allah ya tabbata.
Mu 'yan Nijar uwa guda, uba guda muke, Excellence Monsieur le Gouverneur.
Haka ne.
Muna godiya kuma kun koya mana wannan kishin ƙasa, kuma kun ce kowa ya so ƙasar shi. Talakawa kuma sun yi amanna. Kuma talakawa za su ci gaba da ba da gudunmuwarsu don tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu da zama uwa guda, uba guda. Monsieur le Gouverneur.
Merci beaucoup.
Muna godiya. Merci beaucoup. Merci bien.
Assalamu alaikum warahmatullah. Démocratie à Afrique. Démocratie a Gabon. Brice Oligui Nguema sun yi zaɓe na sabon shugaban ƙasa a Gabon. Mutum takwas suka aje takara a wannan zaɓen. Shi Brice wanda ya juya mulki ya kawo 90.35 a cikin ɗari. 90.35 ne ya ci wannan zaɓen na shugaban ƙasan Gabon. Su kuma sauran 'yan takaran an raba musu kashi 9.75. Wane irin shirme ne wannan? Shugaban ƙasa, ka yi juyin mulki ka dawo, wai yanzu ka ci zaɓe da 90%. Duk mai hankali ya kalli wannan résultat kin ya san da cewa ƙarya ne. Amma yana nan Turawa sun yaba sun ce an zo an yi demokarasiya. Allah wadan irin wannan demokarasiya. Shugabanninmu nan na AES, a gaya musu suna yanda aka ga dama, putschistes, junte, 'yan kama karya ko ma miye kiransu da ake. Mun san da cewa shugabanni ne sun zo sun kama, kuma tahiyan kansu suke, ba tahiyan wani da yake jira ba. Insha Allah mun ƙara yin bayani idan an jima da bisa sauran masu son su ma su yi irin nashi cikin Afirka har sun hito sun fara gaida shi. Allah ya samu dace.
Gobe Talata, in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu, za mu buɗe wani live, gagarumin live wanda ya kasance za mu tura saƙo zuwa ga shugabanninmu gaba ɗaya akan al'amarin da yake faruwa a cikin wannan yanki na Tillabéri. Ƙarhe 1 ko zuwa ƙarhe 2, insha Allah za mu fara wannan tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum, duk inda musulmi yake ina yi mai fatan alkhairi, kuma ina tura saƙo zuwa ga shugabanninmu na ƙasarmu Nijar akan waɗansu matsaloli da suke faruwa a cikin wannan yanki na Tillabéri. Shugabannin, ku sani cewa fa amanan nan da kuka ba waɗannan wakilai da kuka tura cikin yankuna da garuruwa cikin wannan yanki na Tillabéri, wallahi ba su nan da kula muku abubuwa, babu abin da ma suke yi illa su ɓata muku suna da idanun talakawa. Domin talakawa suna kokawa a ko da wani lokaci saboda ana kai musu hari ko ko ana zuwa cikin garuruwa ana karɓar kuɗaɗe waɗanda ya kasance su ba san ko na menene ba, saboda waɗanda suke zuwa suna karɓar harajin su na karɓar waɗansu kuɗaɗe ne waɗanda gaskiya abin ya takura ma al'umma, suna cikin fargaba ko da wani lokaci. Ko da wani lokaci suna kawo kokensu akan matsaloli waɗanda suke faruwa ta wannan yanki na Tillabéri. Su dai suka ce dai abubuwa waɗanda suke riskarsu, suke shigowa kuma suke fita, ana karɓar kuɗaɗe gare su na haraji da sauransu. To shine muke so mu tura saƙo zuwa ga shugabanni su sani cewa fa waɗannan wakilai dole ne fa sai sun fito sun dibiye su, sun bincike su, wai abin da suka ce su te su yi suna yin shi koko ba su nan da yin shi. Saboda talakawa wallahi suna kokawa sosai. Babu lokaci da yake zakkuwa a yi wata guda zaman lafiya cikin kwanciyar hankali, babu shi. Za ka ganin wata guda zuwa wata 2 an zo an karɓi kuɗin haraji, wanda kana da bisa baka da bisa, in dai kana cikin garin dole ne sai ka ɗauka kuɗi ka basuwa. To shine muke tura saƙo zuwa a gare ku, ku sani cewa Allah ya damƙa muku amana waɗannan talakawa, saboda wakilan da aka tura gaskiya ba su nan da kulawa da
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.